Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hamis Muhammad, shugaban wannan babbar cibiya Fatimatu Orphans and Vulnerable Foundation, cibiya da take taimakawa marayu da marasa galifu, alhamdulillah, a duk inda suke. Alhamdulillah, muna ci gaba da ayyukan mu a wannan babbar cibiya. Kusan yan tafiya ta yi nisa, mun haɗa ainihin files files, ainihin dubunnai da suke tattare da sunannakin adadin marayu waɗanda suka riga suka zo hannunmu a yanzu, alhamdulillah. A gaskiyar lamari, yan uwa mutane, ya kamata mu ba da gudunmuwanmu akan ainihin marayu da suke tattare a wannan jiha har da faɗin ƙasa ma baki ɗaya, alhamdulillah. Domin mun yi nazari, a iya gida ɗaya kaɗai mukan tantance, ka ga statistic namu, kamar ƙididdiga kenan, ya ba mu a unguwa ɗaya kana iya samun marayu sama da guda 30 a wata unguwar. Yan uwa, tun muna yin aikin nan namu a ɓoye, alhamdulillahi, tafiya ta tafi. Yanzu mun yanke hukunci, in Allah ya da, duk bayan wata 3 za mu dinka kira su, mu dinka ba su abin da Allah ya ba mu. Dama dai mun riga mun gaya muku wannan cibiya mai dogaro kanta ne, ba wai ainihin wani abu ne muke, a'a, muna dogaro da abin da muke yi ne, sana'ar mu, muke cire wani abu muke bayarwa, alhamdulillah. Sai dai kuma wani taimako da wasu kan iya bada gudunmawa, wannan ma ba abin da za mu ce musu, alhamdulillahi. Wasu ma ba sa son a faɗa, alhamdulillahi. Marayun ne ya kamata mu taimaka musu. Ina yawan faɗin hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana kahila ya taimaka hataini fil janna. Ma'ana, Annabi ya nuna sababa da wusda, yace ni da mai taimakon maraya kamar haka muke. Sannan kuma Allah ya kare musu haƙƙin su, yake cewa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman inna ma ya'kuluna fi budunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Duk mai cin dukiyar maraya wutar sa'ira ce, Allah ka tsare mu.
Fa ga waɗanda suke cinye musu dukiyar su kenan, wacce aka riga aka bar musu, iyayen suka riga suka bar musu. Allah ya sauwaƙe. To kaga kuwa mu muna ɓangaren a taimaka musu ne. Ku same mu a 070 3094 5511.